Ya ce wuta ta haramta gare ka. Ya ce kuma yanzu kai wani irin jarumi ne da sai jarumai sun taru sannan za su iya kashe ka. Ai an sha wahala kafin ya mutu a wajen yaƙi. Saboda me? An ɗura mar sirrin jinin manzon Allah. Na ga muku, na ce muku sai da na Anas hadimin manzon Allah sallallahu a Madina, yace tun da yake taɓa abin taɓawa wanda yake mai laushi, mai daɗin taɓawa, ya bai taɓa taɓa wani abin da yake hannun manzon Allah ne taushi da laushi ba. An sallama hannu, sai me ya rage? Hanci. Ai shi ko ka taɓa jin an rawaici a ruwaya akwai wanda ake katsar gominsa a zuba a cikin turare don ya gyara turare? A katsi guminsa a zuba a cikin turare don turare ya kyau, kuma turaren ƙoyi shi ake sai da kai amarya gidan miji. Gumin annabi na ce. Kuma abin da zai burge kar da gumin manzara sallama a cikin zatinsa mai yawan gumi ne, yana da yawan gumi. A cikin ruwayoyin da aka rawaita, manzala yana da yawan gumi. To gumin ba daga yake da kuma har daga gumin annabi ke, to ba daga yake da mutum yayi lebaranci ya sha wahala har zai gumi ko haka ne? To manzala daga yake kamar irin azurfar nan, in yaddara sai ƙasa ta buɗe, sai ya samu wajen zama a ƙasa. Kuma sannan ƙasa ba ta kama gumin manzon Allah. Idan gumin manzon sallama ya sauka ƙasa, ƙasa ba ta kama shi. Kaga wani irin jiki ne na daban ko? Idan wato aka yi tafiya, misali kamar ka san tafiyar akan raƙuma ke akan dokuna, wasu ma a ƙasa. Ka kalli mutumin da ya to daga Katsina zuwa Kano.